A nan ga cikakken tarihi akan wanda ya ƙirƙiro nukiliya. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Ga cikakken tarihi akan mutumin da ya jagoranci samar da nukiliya. J. Robert Oppenheimer, wanda ya shugabanci ƙera makamin nukiliya. J. Robert Oppenheimer an haife shi a ranar 22 ga watan Afrilu na shekarar 1904. Masanin kimiyya na Amurka ne wanda ya aiki a matsayin daraktan ilimin kimiyyar lissafi a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu. Sau da yawa ana kiransa mahaifin bam ɗin atomic saboda rawar da ya taka wajen sa ido akan samar da makamin nukiliya na farko. Ya fito daga dangin Yahudawa waɗanda ba ruwansu da addini. Ilimi. J. Robert ya sami ilimi mai inganci wanda har ta kai ga yayi digiri na uku a fannin kimiyyar lissafi. Ya halarci Jami'ar Harvard, inda ya samu digiri na farko a fannin ilimin sinadarai. Sannan ya ci gaba da karatu a Jami'ar Göttingen da ke Jamus, inda ya samu PhD a fannin kimiyyar lissafi a shekarar 1927. Ya kuma shafa lokaci a ɗakin gwaje-gwaje na Cavendish a Jami'ar Cambridge. Aikin Manhattan Project. A cikin shekarar 1942 an ɗauki J. Robert don yin aiki a aikin Manhattan Project, kuma a cikin shekarar 1943 an naɗa shi daraktan ɗakin gwaje-gwaje na Los Alamos na aikin a New Mexico, wanda aka ɗaura ma alhakin haɓaka makaman nukiliya na farko. Jagorancinsa da ƙwarewarsa a kimiyya sun taimaka wajen samun nasarar aikin. A ranar 16 ga watan Yuli na shekarar 1945 aka yi gwajin farko na bom ɗin atomic Trinity. A watan Agustan 1945 an yi amfani da makamin kan Japan a harin bom na Hiroshima da Nagasaki. Daga nan har zuwa yau ba sake yin amfani da makamin nukiliya ba a lokacin rikici. Dangantakar J. Robert da Albert Einstein. J. Robert da Einstein sun kasance biyu daga cikin fitattun masana kimiyyar lissafi na ƙarni na 20. Ko da ke dangantakarsu ta ƙunshi haɗin gwiwar kimiyya da kuma hulɗar sirri, duk da yake ba su kasance abokai na ƙud da ƙud ba, kamar yadda wasu za su yi tunani, amma sun kasance suna mutunta juna, suna yin mu'amala lokaci-lokaci, har ma da haɗin kai kan wasu ayyukan kimiyya. Yayin da Einstein ba shi da hannu kai tsaye a cikin aikin Manhattan saboda dalilin tsaro, amma ya taka rawa ta hanyar rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban Amurka na wancan lokacin, Roosevelt, inda ya buƙaci a samar da makaman nukiliya don mayar da martani ga binciken Jamus. Duk da haɗin gwiwar da suka yi a wasu fagage, J. Robert da Einstein sun samu mabambantan ra'ayoyi game da abubuwan da suka dace na makaman nukiliya. J. Robert ya damu da illolin da bam ɗin ya haifar, yayin da majiyoyi suka ce da farko Einstein ya yi imanin cewa za a iya yin amfani da shi wajen daƙile yaƙi, amma daga baya ya zama mai fafutukar tabbatar da zaman lafiya da hana yaɗuwar makaman ƙare dangi a duniya. A cikin wata lacca da ya gabatar bayan mutuwar Einstein, J. Robert ya yi bayani game da dangantakarsu kuma ya yarda cewa sun kasance abokan aiki a cikin shekaru 10 na ƙarshen rayuwar Einstein. Ƙarshen rayuwa da mutuwar J. Robert. A ƙarshen shekarar 1965, J. Robert ya kamu da ciwon daji na maƙogwaro, mai yiwuwa saboda yawan zuƙar tabar sigari da ya yi a yawancin rayuwarsa. Bayan an yi masa tiyatar da bata yi nasara ba a ƙarshen shekarar 1966, ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 1967 ya mutu a gidansa na Princeton, yana da shekaru 62. Iyali. Ya bar matarsa Catherine da yara biyu, Peter Oppenheimer da Catherine Oppenheimer. Mahaifinsa shine Julius Oppenheimer, hamshakin attajiri mai fataucin kayayyaki. Mahaifiyarsa ita ce Ella Oppenheimer, mai sana'ar zane. Har ila yau, Robert yana da ɗan uwa Frank Oppenheimer, wanda ya zama masanin kimiyya. Kuma gaba ɗaya wannan zuri'a dukkansu Yahudawa ne da ba ruwansu da addini. Wannan dai shine. Mun raba bidiyon zuwa gida-gida, inda a bidiyo na gaba za mu kawo muku bayani akan Manhattan Project, wato yadda aka samar da makaman nukiliya. Bidiyo na gaba bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci saboda irin rikita-rikitar da aka shiga da kuma irin masanan da aka tara da irin shirin da ƙasar America ta yi kafin samar da makaman nukiliya. Ta hanyar danna subscribing ne kaɗai za a sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan bidiyo.
Please subscribe to Duniyar Fikira. Thank you.
Fatan za ku yi wannan bidiyo liking. Mun gode, mu haɗe a bidiyo na gaba. Wannan Duniyar Fikira ce.